Hanyoyin da za ka gane cewa ka tsufa ka isa aure ko kuma kai yaro ne. Idan ka san abubuwa sama da guda biyar a cikin abubuwan da na lissafo, to fa ka tsufa. Idan ko baka sani ba, ya kamata duk wanda ya sani ka dinga ce masa babba domin kada raini ya shiga. Na farko, shin ka yi BB chat, ka yi 2go? Idan har ka taɓa yin 2go, me username ɗinka na 2go? Idan har baka yi BB chat da 2go ba, da Allah matsa a jiya sa maka pampers. Na biyu, shin ka san meye wannan? Ka san meye wannan? Shin ka taɓa jin kiɗa da wannan kaset ɗin da wannan rediyon? Idan ka taɓa ji fa, to lokacin aure yayi. Na uku, shin ka san meye wannan? Ka taɓa yin game da wannan abun? Idan ka taɓa game a wannan abun, sanarwa ce ka san da cewa yaran yanzu ba su san meye wannan abun ba. Na gaba, shin ka yi amfani da maset ɗin ƙarfe ko kuma da na roba ka yi amfani? Na gaba, shin ka yi amfani da Starcomms, Multilinks ko kuma Visafone? Idan har baka san Multilinks ba, baka san Visafone ba, to a tafi a je a kwanta a yi bacci. Na gaba, shin kun san da cewa kafin Bluetooth ya shigo da wani abu mai suna infrared ake amfani? Idan har ka yi amfani da shi fa, to fa ka tsufa, ya kamata a je a yi aure. Shin ka kashe ₦5 ɗin takarda? Idan ka kashe, me kake baka yi aure ba? Wannan abun ku shine sirrin glowing da kyallin fata. Idan ka shafa wannan abun a fatar ka, kyanka sai ya haska makota baki ɗaya. Shin kun ci coconut digestive? Kun ci fishly biscuit mai kifi? Shin kun san zamanin da aka yi da SIM card ya fi waya tsada, kuma a cikin wannan abubuwan mai ku gane? Idan ba ku gane kuɗi a ciki ba, ku je ku kwanta ku yi bacci a sa muku pampers. Shin kun san lokacin da ba kowa ne ke da waya ba? Idan za ka yi waya baka da waya, sai ka je ka biya yan business center ₦25 ko 20 a baka minti 1 kai waya? Shin kun sha ankarar da ake kullewa a cikin leda a kulle? Shin kun sha irin wannan chocolate din mai madara da Fronto a jeje da ɗan cokali a gefe? Shin kun san Milk Candy ko ba ku san Milk Candy ba? Shin kun san game ɗin ruwa ko kuma kun taɓa yin wasa da game ɗin ruwa? Yanzu lokacin lissafi ya zo. Idan ka san sama da biyar a cikin abubuwan da na lissafo ko kuma a cikin abubuwan da na lissafa nawa ka sani, gaya mun su, ka lissafa mun su a comment section. Allah sa mu dace.